Zanga-zanga a ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta shiga rana ta 14, ta kuma rikide daga ƙorafin tattalin arziki zuwa barazana ga tsarin mulkin ƙasar gaba ɗaya. Gwamnati ta katse intanet, an yi arangama da jami'ai, an kashe mutane da dama. Khamenei da Trump sun yi barazana ga junansu yayin da tattalin arzikin ƙasar ke ci gaba da rushewa. Jama'a na ƙara fitowa tituna ba tare da tsoro ba. A ƙasar Venezuela kuma za ku ji cewa bayan sace shugaban ƙasar ta Venezuela, ƙasar ta faɗa cikin rikici yayin da Amurka ta ƙwace man fetur na ƙasar tana ikirarin nata ne. Ƙasar China, wacce ita ce babbar mai saka hannun jari a Venezuela, na fuskantar yiwuwar asarar biliyoyin daloli bayan da Washington ta fara ikirarin mallakar albarkatun ƙasar Venezuela. Rikici na ƙara tsananta yayin da takun saƙa tsakanin Amurka da China a yankin Latin na Amurka ke ƙamari. A nahiyar Afirka ta Kudu kuma za ku ji yadda Afirka ta Kudu ta fusata Trump bayan ta karɓi bakuncin atisayen sojojin rundunar BRICS wanda ya haɗa da China, Rasha da kuma ƙasar Iran. Matakin na ƙara tsamin dangantaka tsakanin Afirka ta Kudu da kuma Amurka. Amurka dai ta lafta wa ƙasar haraji da takunkumai. A cikin gida kuma ana sukar gwamnati saboda barazanar da atisayen ke haifarwa ga manufofin ƙasar wacce a da ba ta shiga cikin rikicin siyasar duniya. To bari mu fara da rikicin Iran. Zanga-zanga na ƙara faɗaɗa tare da kiraye-kirayen kifar da abin da masu zanga-zangar ke kira da mai mulkin kama karya. A lokaci guda kuma gwamnati na ƙara tsauraran matakai tare da katse intanet a faɗin ƙasar. Yau ne rana ta 14 tun bayan fara wannan zanga-zangar. Abin da ya fara a matsayin ƙorafi kan rushewar tattalin arziki yanzu kuma ya rikide zuwa barazana ga tsarin Jamhuriyar Musulunci kanta.
آوردن پرچم مشهد طبرسی 17 دی ماه جاوید شاه.
Ga abin da ya faru. A ranar Alhamis, masu zanga-zanga sun sauke tutar Iran, kana sun yaga ta. Wannan ya nuna tsananin fushi da takaicin jama'a. Da yawa daga cikinsu suna yin ihu suna cewa mutuwa ta tabbata ga mai mulkin kama karya. A daren wannan rana Iran ta shiga cikin duhu, an katse intanet a faɗin ƙasar. Ba a bayar da wani bayani a hukumance ba, amma ba abu ne mai wahalar fahimta ba, domin Iran ta saba amfani da wannan dabara lokacin da ake gudanar da zanga-zanga. Amma wannan karon katsewar intanet bai hana mutane fitowa ba. Har yanzu ana ganin bidiyoyi daga sassa daban-daban na ƙasar inda ake nuna dubban mutane suna zanga-zanga suna ƙone motoci. Gidan talabijin na gwamnati ya ce an lalata wata mashahuriyar makabartar wani babban malamin addini. Kuma masu zanga-zangar sun tumɓuke hoton gunkin Qasim Soleimani, tsohon babban kwamandan rundunar juyin juya halin Iran ta IRGC, wanda ake girmama shi sosai a ƙasar. Ko da yake Amurka ta kashe Soleimani a shekarun da suka gabata, har yanzu tasirinsa na nan sosai a zukatan masu mulki. Yanzu kuma hatta gumakansa suna fuskantar fushin jama'a. Tambayar a nan ita ce, shin wannan rikici zai iya girgiza tsarin mulkin Iran? Gwamnatin Tehran tana tafiya a hankali, tana nuna tausayawa a gefe guda yayin da take tsaurara matakai a ɗaya gefen. Da farko an yi yunƙurin tattaunawa da masu zanga-zangar, an yi maganar tallafin gwamnati da sauƙaƙa tattalin arziki, amma daga baya gwamnatin ta tsaurara matakai. 'Yan sanda sun yi arangama da masu zanga-zanga. Ba a fitar da alƙaliman asarar rayuka a hukumance ba, amma rahotanni sun ce mutane 45 ne aka kashe, ciki har da yara ƙanana. Shugaban addini na Iran, Ayatollah Ali Khamenei, ya yi magana a gidan talabijin na ƙasa a jiya, ya yi Allah wadai da abin da yake kira masu lalata kayan gwamnati. Yana mai cewa tsarin mulkin ƙasar ba zai girgiza ba, ga kuma abin da yake cewa. Duk wanda ya zama bawan ƙasashen waje, jama'a za su gane shi. Tsarin Musulunci baya aiki wa baƙi. Shugabannin zalunci na tarihi irin su Fir'auna, Namarudu da makamantansu, ƙarshensu ya zo ne a lokacin da suka kai ƙololuwar girman kai. A jawabin nasa, Ayatollah ya ambaci manyan shugabannin ƙasashen waje biyu. Na farko shine shugaban Amurka Donald Trump, wanda ke barazanar kawo farmaki idan gwamnatin Iran ta ci gaba da kashe masu zanga-zanga. Ga abin da Trump yake cewa. Idan suka fara kashe mutane kamar yadda suka saba yi a baya, Amurka za ta ɗauki mataki mai tsanani a kansu.
A jiya ma Trump ya sake nanata barazanar ɗaukar tsauraran matakai kan Iran. Na biyu wanda Ayatollah ya ambata shine Reza Pahlavi, ɗan tsohon sarkin Iran da ke gudun hijira tun bayan juyin juya halin 1979. Yanzu Pahlavi ne ya kira da a fito wannan zanga-zangar ta ƙasa baki ɗaya. Sai dai abin tambayar a nan shine, shin me wannan ke nufi ga Iran? Zanga-zangar ta fara ne sakamakon durƙushewar tattalin arziki. Kuɗin ƙasar wato riyal yana faɗuwa, rayuwa ta tsananta, jama'a sun gaji. Tsawon makonni 2 kenan yanzu haka, rikici ya bazu zuwa tituna, jami'o'i, kasuwanni da kuma ƙananan garuruwa da kuma manyan birane. A cikin wannan rudani, jita-jita ta fara yaɗuwa. Wasu rahotanni sun ce ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi yana Lebanon tare da iyalansa. Kuma ana tunanin cewa zai daɗe a can ɗin, wani abu da bai ƙarfafa gwiwar jama'a ba. Wasu rahotannin ma sun ce Ayatollah Ali Khamenei na iya tafiya zuwa Moscow idan lamari ya tsananta. Ko da yake waɗannan labarai ba a tabbatar da su ba tukunna, suna ƙara rura wutar fushi a ƙasar. Abin tambayar a nan shine, shin tsarin mulkin ƙasar zai iya rushewa sakamakon wannan zanga-zangar? Amsar gaskiya a nan ita ce, lamarin yana da rikitarwa sosai. Tarihi ya sha nuna cewa gwamnati irin ta Iran ba ta faɗuwa cikin sauƙi. Gwamnati takan kife ne idan an samu rushewar tattalin arziki gaba ɗaya. Jama'a sun daina jin tsoro, sannan jami'an tsaro sun fara shakku kan gwamnati, kuma zanga-zanga ta ci gaba ba tare da katsewa ba. Iran a yau ta cika akalla uku daga cikin waɗannan abubuwa guda huɗu da na lissafo. Abin da bai tabbata ba a nan shine, shin zanga-zangar za ta ƙara girma? Kuma shin sojojin ƙasar za su ƙi bin umarnin gwamnati? Za mu gani a nan gaba. Yanzu kuma bari mu koma Venezuela. Kwanaki kaɗan bayan sace shugaban ƙasar, Venezuela na ci gaba da kasancewa cikin rikici da ruɗani. Mataimakin shugaban ƙasar ya rantsar da kansa a matsayin shugaban riƙon ƙwarya. Amma har yanzu akwai mutane da dama da suke ikirarin cewa su ne suka cancanta da su jagoranci ƙasar. Tattalin arzikin ƙasar na cikin matsanancin hali yayin da Amurka ke ƙoƙarin ƙwace man fetur ɗin Venezuela. A ranar Alhamis, Amurka ta ƙwace wani jirgin ruwan Rasha da ke ɗauke da man fetur. Washington ta bayyana cewa tana shirin karɓe ikon man fetur na Venezuela na har abada, sannan ta fara neman masu sayan man fetur a kasuwannin duniya. Wannan duka ya tayar da hankalin China matuƙa, domin China za ta yi babbar asarar kuɗi da tasiri. Tsawon shekaru China na zuba hannun jari a ƙasar Venezuela, ta yi manya-manyan tsare-tsare da dabaru a ƙasar. A lokacin mulkin Nicolas Maduro, tasirin China a Venezuela ya kasance bayyananne. Maduro ya kira shugaban China Xi Jinping da babban ɗan uwa, yana kuma tallata fasahar China a fili. Ku saurare shi. Ina karɓar komai daga nan. Wannan waya da Xi Jinping ya bani, shi ne ya bani wannan Huawei. Ku duba, ita ce mafi kyawun waya a duniya. Ba za a iya sa ido a kanta ba, ko da kuwa Amurka ce, ko jiragen leƙen asiri, ko tauraron ɗan Adam. Ga Beijing, Venezuela ta kasance wani misali na nasara, hujjar cewa China ta samu damar kafa gindinta a makwabtan Amurka. Amma yanzu komai ya rikice. Babbar asarar China ita ce man fetur. China ita ce babbar mai sayan man fetur ɗin Venezuela. A bara kaɗai, kashi 80 cikin 100 na man fetur ɗin da aka fitar daga Venezuela ya tafi ne zuwa China. Sun ƙulla yarjejeniyoyi kala-kala na dogon lokaci, waɗanda cikinsu har da na rancen kuɗi domin man fetur. Tsarin ya kasance kamar haka. Bankunan China suna ba wa Venezuela rancen kuɗi, sai Caracas ta biya bashin da man fetur. Zuwa shekarar 2015, China ta kashe kusan dala biliyan 60 a irin waɗannan yarjejeniyoyi. Yanzu kuma wannan hannun jari yana cikin haɗarin gaske. Manyan kamfanonin man fetur na China sun shiga fargaba, sun nemi shawara daga Beijing, suna tambayar ta shin tsawon wane lokaci lamarin zai lafa kuma wanne adadin kuɗi nawa ne za su iya yin asara. Wani rahoto ya ce suna shirin fuskantar yanayi mafi muni ta yadda hannun jarin China ba zai haifar da komai ba. Kuma lalle akwai dalilan shirin yin haka, domin Amurka ta riga ta fara ikirarin mallakan man fetur na Venezuela. Akwai yiwuwar ta soke duk wata yarjejeniya da aka kulla da China, wanda hakan zai iya jawo asarar biliyoyin daloli ga Beijing. Kuma wannan ba shine kaɗai ba, China ta zuba jari a Venezuela a fannoni da dama fiye da man fetur. Daga shekarar 2000 zuwa 2023, Beijing ta baiwa Caracas sama da dala biliyan 100. An kashe kuɗin ne a ayyuka irin su hanyoyi, layukan dogo, tashoshin wutar lantarki da dai sauransu.
Venezuela har yanzu tana bin bashin kusan dala biliyan 10 ga masu bashi na China, kuma ana kyautata zaton cewa akwai wasu basukan da ba a bayyana ba. Babbar hukumar kula da harkokin kuɗi ta China ta shiga lamarin, ta umarci bankuna da su bayyana irin haɗarin da suka fuskanta, yayin da Beijing ke ƙara tsaurara sa ido kan kasadar kuɗi. Amma matsayar Amurka na ƙara tsananta, ku saurare ta. Muna da cikakken iko kan shugabannin riƙon ƙwarya na Venezuela, kuma shugabancinmu ya bayyana a fili cewa wannan yanki yana cikin ɓangaren Amurka a wannan duniya. Rahotanni sun nuna cewa jami'an Amurka sun baiwa Venezuela wa'adin katse alaka da China, Rasha da kuma Iran. Beijing ta soki wannan mataki da cewa wannan tilastawa da cin zarafi ne. Ga abin da China ke cewa. Amurka ta yi amfani da ƙarfi a kan Venezuela, ta kuma nemi fifiko kanta wajen mallakar man fetur ɗin ƙasar. Wannan cin zarafi ne ga dokokin duniya da 'yancin Venezuela. Sai dai amma Amurka ba ta da aniyar ja da baya. Trump na kallon Latin Amurka a matsayin filin mulkinsa, yana kuma son dawowa da cikakken ikon 'yancin a hannunsa. Wannan ya jefa China cikin damuwa. China ba ta son tashin hankali da Amurka, musamman bayan ta cimma wata yarjejeniya mai rauni ta kasuwanci da Amurkan, amma kuma ba ta son barin Latin Amurka, domin yankin na da matuƙar muhimmanci ƙwarai a harkokin kasuwancinta. Kasuwancin China da Latin Amurka ya kai fiye da dala biliyan 500 sakamakon shekaru masu yawa na ginin tasiri da dabarun China. Sai dai amma manufofin waje na Trump na barazanar rusa wannan gini gaba ɗaya. Yanzu kuma bari mu leƙa Afirka ta Kudu. Birnin Pretoria na iya ƙara fusata shugaban Amurka Donald Trump tun a farkon sabon shekarar nan ta hanyar karɓar bakuncin abokan hamayyar Trump a wani atisayen sojin ruwa na ƙasashen BRICS. A hoton da kuke gani a yanzu, akwai jiragen ruwan yaƙin China guda biyu a gaɓar tekun Cape Town, wato Taihu 889 da kuma Tangshan 122. China ce ke jagorantar wannan atisaye. Jiya kuma wani jirgin ruwan yaƙin Iran, IRS Makran, wanda shine mafi girma a rundunar sojin ruwa ta Iran, ya iso wurin. Haka kuma wani jirgin ruwan yaƙin Rasha ya riga ya isa wurin, yayin da ake sa ran Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato UAE, za ta aiko da nata jiragen. An saka wa wannan atisayen suna da Will for Peace 2026, kuma zai fara gudana ne a yau har zuwa 16 ga watan Janairu. A da ana kiran irin wannan atisayen da suna Exercise Mosi. An fara shirin gudanar da shi ne a watan Nuwambar shekarar 2025, amma aka ɗage shi zuwa Janairu saboda ya zo daidai da taron G20 da aka shirya gudanarwa a Johannesburg. A shekarar 2023 ma, Afirka ta Kudu ta taɓa gudanar da atisaye makamancin wannan tare da ƙasashen China da Rasha a daidai lokacin cikar shekara ɗaya da fara yaƙin Ukraine. Lamarin ya jawo mata suka sosai daga ƙasashen duniya. Haɗin gwiwar atisayen sojin ruwa na farko tsakanin China, Rasha, Afirka ta Kudu ya fara ne tun a shekarar 2019. Wannan sabon atisayen na zuwa ne a daidai lokacin da Afirka ta Kudu ke fuskantar matsala wajen rage tashin hankali tsakaninta da shugaban Amurka Donald Trump. Trump na sukar manufofin cikin gida da na ƙetare na Pretoria, musamman dokar bawa baƙar fata fifiko ta Black Empowerment da kuma ƙarar da Afirka ta Kudu ta kai Isra'ila kan zargin kisan ƙare dangi a Gaza. Trump ya sanya wa Afirka ta Kudu harajin kashi 30 cikin 100, ya kori jakadanta a bara, ya yi ikirarin ana kashe fararen fata a ƙasar ba tare da hujja ba. Ya ƙi halartar taron G20 na shekarar 2025, sannan ya hana Afirka ta Kudu shiga taron G20 mai zuwa wanda za a gudanar a Amurka, kuma babu alamar yana shirin sassauta matsayinsa. A ɓangaren sauran ƙasashe da ke cikin atisayen, Amurka da Iran sun shafe shekaru masu yawa suna rikici. Trump ya sha alwashin hana Iran sake gina shirinta na nukiliya. A bara, wani yaƙi na kwanaki 12 ya ɓarke tsakanin Iran da Isra'ila, inda Washington ta mara wa Tel Aviv baya. Haka kuma Amurka na takun saƙa da China da Rasha kan tasirinsu a Afirka. Trump ya kasance mai tsananin adawa da ƙungiyar BRICS, yana zarginta da aiwatar da manufofi masu adawa da Amurka. Asali dai ƙungiyar BRICS ta haɗa da ƙasashen Brazil, Rasha, India, China da Afirka ta Kudu. Amma daga baya aka ƙara Masar, Habasha, Iran, Saudiya, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da kuma kwanan nan Indonesia. Har yanzu Amurka bata fitar da wata sanarwa kan wannan atisayen ba, amma gwamnatin Ramaphosa na fuskantar suka a cikin gida. Jam'iyyar Democratic Alliance, wato DA, Wacce ita ce jam'iyyar siyasa ta biyu mafi girma a Afirka ta Kudu, ta ce ba a ba wa majalisar dokoki cikakken bayani kan kuɗin da atisayen zai ci ba, tsarin umarni da kuma illolin diflomasiyya. DA ta ce wannan atisayen na iya ƙara dagula dangantakar Afirka ta Kudu da kuma Amurka. Ga abin da take cewa. Manufofin tsaron ƙasar da na ƙetare na Afirka ta Kudu dole ne su kasance bayyanannu bisa tsarin kundin tsarin mulki kuma masu ɗabi'a. Ba za a sauya su a asirce ba ta hanyar atisayen soji da ke saɓawa manufarmu ta ƙasa 'yar zama tsaka-tsaki. Kada ku manta ku danna mana like, kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun, nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.